والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Usman Usman Adamu, wanda aka fi sani da Ibn Qayyim.
Za mu so mu ji sunan shago ko kamfani.
Eh, sunan shagona Ibn Qayyim Islamic Medicine Store.
Za ka dan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka, ta yaya ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a?
To, alhamdulillah, na fara wannan sana'a tawa kusan aƙalla shekara 30 da suka wuce, ko sama da shekara 30 da suka wuce, wanda na koyi wannan sana'a a hannun malamina Dr. Mahmud Aliyu Muhammad Dan Fodiyo, wanda yake Sheka Dan Fodiyo. A wurinsa na fara koyon wannan harkar sana'a har Allah ya kai mu ga fitowa waje, hakan nan muna wannan sana'a.
To ranka ya kake kallon wannan sana'a wancan lokacin da yanzu?
To, alhamdulillah, yanzu kusan zan iya cewa wannan sana'a ta riga ta bunƙasa. Tunda a lokacin da muke wannan harkar kusan ba mu wuce a wurare guda biyu ko uku da ake gudanar da wannan harka ta sana'ar magani ba. Don na san daga shi Dr. Mahmud Aliyu a lokacin, sai Dr. Kamisu Kibiya, sai kuma Dr. Yakubu Mai Gida Kacako. To, ina jin lokacin mu ne dai asali wanda muka fara harkan maganin Islamic medicine a dai jihar Kano gaba ɗaya, ko ma in ce a ƙasan ma gaba ɗaya.
To ranka ya daɗe, gashi sunanka ya yi fice. Ko za ka gaya masu kallon mu wannan kamfanin ma ta yaya ya fara, kuma wani irin nau'in abubuwa wannan kamfanin naka yake sayarwa?
E to, ai na gaya maka cewa shi wannan kamfani ya samo asali daga ainihin wurin malamina Dr. Mahmud Aliyu Muhammad, wanda yake Sheka. To, tun daga wannan lokacin da na zauna na koyi wannan sana'a da ya koyar da ni ilimin addini da kuma wannan ilimi na kasuwanci, to tun daga wannan lokacin na fara harkan ba da magani. Tun ina yi a gida, za a zo da mara lafiya a kawo man matsalolinsa in ba da magani a yi, har ya zama na kai ma ina fita jihohi, a jihohin Najeriya, tun daga arewa har zuwa kudu, duk ina tafiya ina harkan maganin nan ina ba da shi, har lokacin da Allah ya kawo lokacin da ya kamata in zauna a gida, na samu na zauna.
To menene bambancin, me yasa ake cewa maganin Islamic maganin musulunci?
To, shi magani abin da yasa ake ce masa maganin musulunci, saboda asalinsa ya taso ne daga koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, duk abin da Annabi ya koyar ko ya yi umarni a yi ko aka yi a gabansa bai hana ba, ya zama addini. Ya zama addini. Daga nan shi yasa ake ce ma maganin maganin musulunci, saboda Annabi ne ya koyar da shi.
To shi wannan kamfanin naka, wani irin nau'in magunguna kai ka fi sayarwa?
To, magungunan da na fi siyarwa yawanci yanzu magungunan da nake sarrafawa ne da kaina, su na fi siyarwa a yanzu. Abin da ya shafi maganin hawan jini, ciwon suga, olsa, ciwon hanta, matsaloli na shaiɗanu, duk su ne dai abin da muka fi siyarwa yanzu a wannan cibiyar tamu.
To ranka daɗe, tsawon shekara 30 da kai a wannan kamfani, wani irin gudunmawa wannan kamfani yake ba wa matasa ta fannin ayyukan yi?
To, ai mun ba da gudunmawa na matasa domin matasa sun samu aikin yi. Matasa sun samu aikin yi da yawa. Don aƙalla daga lokacin da na fara wannan sana'a na horar da mutum aƙalla sun fi 30. Banda waɗannan kuma, a cikin waɗannan mutane 30 ɗin, kowa yanzu yana zaune yana da aƙalla, ba wanda za ka rasa aƙalla mutum bakwai a ƙarƙashinsa wanda suke cin abinci a tare da shi. Saboda haka kusan mu za mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun samar ma matasa sana'o'i da yawa ta wannan harka.
To ranka daɗe, za ka ta ganin maganin musulunci da suke tasiri yanzu duk inda ka je a duniya Kano kurmi. Menene sirrin hakan?
To, ai ka san ita Kano dama sirrinta koma da me aka ce ka zo an fika. To, duk harkar da ka zo da ita a Kano, musamman in aka ce maka yana da alaƙa da addini, saboda shi mutumin Kano Yana ƙoƙarin, yana son abin da aka ce masa addini, to yana da wannan riko da addini. Saboda haka duk abin da aka ce wannan addini akwai koyarwar Annabi a ciki, zaka ga ya riƙe shi kankan. Wannan shine tasirin da ya sa maganin ya yi tasiri, wanda duk wanda ke wasu jihohi a Najeriya alfahari yake da Kano. Shi yasa za ka samu magungunan da ake shigo da su daga jihohi daban-daban saboda ci gaban Kano ɗin da ta yi. Cibiya ce ta kasuwanci, sannan kuma nan ne asas na wannan magunguna.
Ranka da tsawon shekara, a karan kanka wani irin nasarori ka samu a wannan sana'a da ke tsawon shekara 30?
To, ai nasara na riga na yi bayani, tunda na horar da akalla sama da mutum 30 a wannan harkan, ai na ci riba. Duk wanda ya je ya yi, ya ba da magani aka sha aka warke sanadiyan ya koya a wurina, ai insha Allah zan samu lada. To ni wannan shine babban buri. Babban buri na, na gina abin da zan samu sadakatin jariya, wanda ko bayan na tafi in Allah da za a ci gaba da amfana da ainihin abubuwan da na kafa. Wannan shine babban buri.
To ranka daɗe, musamman wannan kamfani naka, ta ya kuke ƙoƙari kuke yaƙi da masu yin magungunan da ba ingantattu ba haka? Wani ƙoƙari kuke yi?
To alhamdulillah, da yake Allah ya jarabce ni ina cikin shugabannin ƙungiya na jihar Kano na masu Islamic medicine. To muna da wannan ƙungiya, muna iya ƙoƙari da za mu yi domin tsaftace ita wannan sana'a. Wanda inda Allah ya sa kun samu dama kun shiga ofis ɗinmu, za ku ga irin magungunan da muke kamawa waɗanda yake suke marasu kyau ko wanda suka kwanakinsu ya ƙare, sun yi expire da sauransu. Don muna yin wannan ƙoƙarin wurin tsaftacewa. Kuma insha Allahu a dai kasuwar Kurmi ina kyauta zaton in Allah ya yarda za a samu wannan. Duk wanda ka tuntuɓa zai gaya maka iya ƙoƙarin da muke yi domin tsaftace wannan sana'a.
To a karan kanka, ta tsawon shekaru da kai, me yake kake ganin yana kawo muku matsala a wannan sana'a ta ku ta magungunan musulunci?
To ai duk harka da ka sani ba wadda za ka ce kana yin ta babu wani matsala. Babban matsalar mu kawai na yanayin yanda wasu abubuwan sukan yanke na mahaɗan magunguna wanda za ka yi ta nema ka rasa. To irin wannan su ne babban matsalar dai da muka fi fuskanta a wannan matsalar tamu ta harkar magani. To amma kuma harka ta matsala ko a ce ka zo ka haɗu da ko jami'an tsaro ko wani abin, wannan dama jarrabawa ce ta sana'a. Kowane sana'a kake za ka iya samun wannan jarrabawa. Amma bayan wannan gaskiya ba mu da wani jarrabawa ko wani abu da muke samu na cikas a
Ta fuskar zamanantarwa, ya kake ganin yadda kuka zamanantar da wannan sana'a?
Alhamdulillah, dalilin zamanantarwa ya sa magungunan mu suke shiga duniya gaba ɗaya. Don magungunan nan ana fita da su ƙasashen waje saboda zamanantarwa. Kaga an fita daga yanayin da in ka je wurin 'yan masu ganye sai dai a ɗan ƙulla maka ɗan magani a tsumma ko a ɗan ɗaura maka a leda a baka. To yanzu ana yin packaging, za a yi packaging, a yi sealing ɗinsa, a yi masa. Akwai wanda ma za ka ga har Lipton ake yi, akwai wanda ana yin capsule ma. Duk kaga wannan wani ci gaba ne da aka samu. Shawarar da muke bayarwa na cewa kowa ya riƙe amana, ya yi gaskiya, ya riƙe amana. Wannan shine babban abin da zai maka jigo, jigon da zai maka jagoranci wurin cimma nasara. Domin duk wanda ya ɗauko lafiyarsa ya kawo, ya kawo rayuwarsa ne gaba ɗaya. Ita kuma rayuwa amana ce. Duk wanda ya zo ya danƙa ya kawo rayuwarsa wurinka, ya baka amanar rayuwarsa ne. To dole ka ji tsoron Allah, ka bashi abin da ka tabbatar da shi ne, kai kuma sai ka bar ma Allah lamarin. Tunda magani dama ba kai ke yi ba, Allah ne ke yi. Kai dai sila ne ka bayar. To amma ka ji tsoron Allah, ka ba da abin da ka san shi ne yawwa. Ka ba da abin da ka san cewa ba zai cutar ba. Duk da yake mu insha Allah muna yin ƙoƙari, duk abin da muka san yana da matsala, yana cutarwa, to muna ƙoƙarin kau da kai. Domin duk maganin da kaga mun fitar da shi, yawanci sai an kai shi lab, an yi gwaji, an fitar da toxins ɗinsa, abubuwan da suke na illa. In yana da shi duk sai an gani, in babu kuma duk za a tabbatar maka. Wannan shi yasa muke samun nasara a ciki.
To shi wannan kamfanin naka, akwai wani shiri da kuke da shi na bawa mata ko matasa jari wanda suke fara sana'a nan a gida, ko akwai wani shiri da kuke musu dan tambihi kafin ma su dogara nan, akwai wannan shirin?
To mu shiri kamar yadda na gaya maka, mun horar da mutane ko muna kai. Kuma a tsari da Allah ya jarabce mu na shugabancin ƙungiya, muna ƙoƙarin shirya seminoni lokaci bayan lokaci wanda za mu wayar da kan al'umma su fahimci ma menene harkan, ya za su yi, waɗanda kuma suke ciki su ƙara ilimi yanda za su inganta, su gyara, su inganta maganinsu. Don muna iya wannan ƙoƙarin. Kuma ni a shirye nake, cibiyata da Duk wanda yake neman shawara ya zo ya same ni, in Allah ya yarda muna yi, domin kamar ɗaliban jami'o'i da suke zuwa suke research sukan zo, mukan zauna da su mu ba su bayani da yanayin yadda magunguna suke da sauransu, don muna wannan ƙoƙarin, alhamdulillah.
To ranka daɗe, ga wanda ya kalli wannan shiri yake so ya mu'amala da kamfanin ka da kai, ta ya zai same ku, kuma wanne address, kuma wanne albishir za ka yi wa kwastomomi da suke ƙasashe daban-daban na duniya?
To alhamdulillah, duk wanda da yake neman mu, muna nan a kasuwar Kurmi, kasuwar Kurmi, titin 'yan littafai, a gidan Mai Jimina. Muna nan a nan. Duk wanda yake da buƙatar neman mu na magani yake buƙata ko shawarwari, in ya zo ya same mu, in Allah ya yarda buƙatarsa insha Allah za ta biya, in Allah ya so. Eh to, kamar yadda yake lamban wayata 080 34 21 89 65, 08034218965. Wannan shine lamban wayata da duk wanda ke nema na zai iya samu na akai.
To a ƙarshe, me fatan alheri ga wanda kake shugabanta da kwastomomi da ma 'yan ƙungiya masu wannan
To alhamdulillah, muna fatan alheri ga kowa da duk wanda Allah ya jarabce shi da wani rashin lafiya, da fatan Allah ya ba shi lafiya. Kuma muna kira ga 'yan uwa da a ji tsoron Allah dai a kiyaye harkar lafiya, harka ce mai hatsari da ya kamata mu yi taka tsantsan da ita wurin ba da magunguna. Allah ya mana jagora.